Kowa da ya sani a tsarin addinin Musulunci, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a tsarin addinin Musulunci game da aure, Manzo Allah ya nuna duk mace wanda sadakinta ya yi sauƙi ta fi albarka. Saboda haka jama'ar musulmi, idan dai suna so su tsarkake tarayyar nan daga miyagun ɗabi'u, miyagun halaye da faduwar ko kuma rushewar gidaje da sauransu, dole a sauwaƙe wannan mas'ala batun aure. Wasu al'adu da ake yi ba sa cikin addinin Musulunci. Mun sani dai Musulunci bai hana a ba da duk abin da za a iya a bayar akan aure idan mutum yana da shi, kuma abin ba zai jawo wahala ga sauran jama'a ba, zai iya yi. To amma fa jama'a, abubuwan da muke yi a ƙasar nan sun wuce misali, sun wuce ka'idar addinin Musulunci, kuma waɗanda suke yi da waɗanda suke bin su duka za su samu laifi a wurin Allah gobe a lahira. Hakika idan ka duba aure yanzu, wato ka gani irin kayayyaki akwatuna barkatai da muke kawowa, ko kuma muna neman wato ango ya kawo, ba sa cikin ka'idar addinin Musulunci. A zo a kawo abubuwan da ba san kansu ba, wai wani shi toshi ne, wani wai tambaya ne, wani wanda ban sani ba, duk dai ga sunan iri-iri. Kuma abun mamaki, kowane shekara sai a zo da sabo. Kullum kaga wai wanke gashi ne ko wanke hannaye, ba za ka sani ba, wai abokan abin nan amarya, wai waɗannan abubuwa duka iyaye ya kamata su tashi su tsaye su hana, domin irin waɗannan abubuwa hakika kowa sun dame shi, ba su da tushe a cikin sha'anin ka'idar addinin Musulunci. Abin da yake kan namiji, sadaki, wannan shari'a ta sani sadaki, saura ya tufatar da wato matan shi da abin da Allah ya sawwaƙe masa. Wannan shine ka'ida. Shin jama'a, kowa in an kawo lahira yana so ya zama kusa da Fatima. Duk mace tana so ta kasance tana tare da Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma duk wani namiji yana so ya zama kamar Sayyidina Ali. Duk wani uba kuma yana so ya kasance yana biye da Annabi, wato yana bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shin Annabi ya yi haka ne ga 'yarsa Fatima? Ko kuma Fatima ta nemi haka ne daga mijinta Ali? Ko shi Ali ya yi wannan ne ga matansa Fatima? Wa'anda Allah ya fifita su a duk inda halittansa suke, a sama ne ko a ƙasa ne ko a duniya ko a lahira, su ne mafifita. Me zai hana mu bi irin wannan suna idan ba za mu iya mu yi irin nasu ba? Saboda yanayinmu ya canza, zamaninmu ya canza, ya kamata mu daidaita, mu yi adalci cikin waɗannan abun da muke yi, mu dace da sunna. Domin duk wani abu da za ka yi ba a cikin sunna ba, ba albarka a ciki. Kuma bala'i iri-iri kuke gani. Wa zai iya kidaya ko kuma zai lissafa mata waɗanda an yi abun mamaki akan aurensu kuma daga baya zaman bai yi daɗi ba? Kowa yana gani. Ya kamata mu komar da zukatanmu ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mu bar irin waɗannan bidi'o'i. Muna da bid'a cikin komai, cikin ibada ma muna da bid'a. Ba daidai ba ne jama'ar musulmi.